Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai tare da Huda Hausa TV, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo za ku ga tonan asiri inda ashe 'yan ɗarikun Bauchi suke da hannu dumu-dumu wajen tsare babban malami Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, yayin da ɗaya daga cikin 'ya'yan shehunan ɗarika na jihar Bauchi wanda Dr. Idris yake kira Rasul Jarima ya fito yake cewa ga irin hukuncin da ya kamata a yi wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. Yau dai asiri ya tono, gwamnatin Bauchi ashe ta 'yan ɗariku ne, ta mushrikai ne waɗanda ba su yadda da iyaka na budu wa iyaka nasta'in ba. Wannan bidiyo shaida ne. Yan uwa, a sha kallo lafiya. Allah ya fito da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi daga wannan kangi da kuma ɗauri na mushrikan Bauchi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Nan waliyan Allah ne, shehune ne wanda ya share yana zagin su tsawon shekaru. Suna zagin waliyan Allah, suna zagin shehunai, suna ce musu mushrikai, yan bidiya. To idan ka jero sunayen waɗannan wayanda kake kin su ɗin, sai ka kawo manzon Allah ka saka a ciki, to shi ma manzon Allah kana kin shi ne, kuma shi ma ka zage shi ne. Saboda Qur'ani ya ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Kaga fir'auna da hamana da junudinsu duka waɗannan an ce suna kan kuskure, sai aka jero su. To idan ka jero masu laifi, ba zai yi ka kawo mara laifi a ciki kuma ka ce wai shi hukuncinsa daban ba ne. In dai ka ce ba na neman taimakon Shehu Tijjani, ba na neman taimakon Shehu Inyas, ba na neman taimakon Sidi Abdulkadir Jelani, ba na neman taimakon Shehu Usman Dan Fodiyo, har annabin ma ba na neman taimakon shi, misali yadda ya faɗi, to ka zagi Annabi Muhammadu. Don haka ku hukunta shi kawai, kar ku je ku ɓata lokaci a yi ta zama ana surutun banza.
Kar ku manta ku yi subscribe Huda Hausa TV.
Salamu alaikum. Abin da ke faruwa a Bauchi, akwai wani mutum da ya yi rashin ladabi wa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ce za a yi zama wai don a titsiye shi. Ni ina ganin wannan zama ba shi da wani amfani. Kawai za a duba ne menene hukuncin wanda ya yi rashin ladabi wa janibin manzon Allah, kawai a hukunta shi. In kuma abun ya kama na jan kunne ne, a ja kunnen shi in kuskure ne. Domin idan aka ce za a yi zama, zai kawo wasu ayoyi ne da suke magana akan dodanni, akan arna masu bautan dodo, ya ɗaurawa waɗanda suke tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su qul la amliku nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, qul inni la amliku lakum darran wala naf'a, da irin su duk dai ayoyin da suke magana akan arna, sai ya ɗaura wa masu tawassuli. To wannan ɗaya kenan. Na biyu, idan an yi saɓani, dama ana komawa ne wa Allah da Annabi su faɗi hukuncin abu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. To wannan magana ana yi da malamai ne waɗanda suka kai matsayin ijtihadi. Waɗanda suka kai matsayin ijtihadi su ne wanda za a iya tattaunawa da su akan Alƙur'ani. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, to za a koma wajen sai ya warware matsala. Yas'alunaka an kaza, yas'alunaka an kaza, sai ya warware. Yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin. To idan baya nan sallallahu alaihi wasallam, sai a koma wajen malamai. Ya Allah wa atiyu Allah wa atiyu rasula wa ulil amri minkum. To in ya dawo hannun malamai, su ne sai su rinka faɗin fahimtansu cikin Ƙur'ani da hadisi ko ijma'in malamai ko ƙiyasi da sauran kuma abubuwa da malaman usul suka shimfiɗa. To shi dai wannan mutum bai kai matsayin ijtihadi ba, bare a ci za a zauna a tattauna da shi akan ayoyi mai aya kaza take nufi ko hadisai mai hadisi kaza yake nufi. Wannan aiki ne na malamai mujtahidai. Iya abin da za a iya tattaunawa da ire-iren waɗannan shine akan fahimtan wani malami kuke tafiya a mazhaba ta fiƙo ko kuma a mazhaba na aƙida. In a fiƙo ne, shin malikiya kuke ko hanafiya ko hambaliya ko shafi'iya ko ja'fariya ko zahiriya da sauran mazhabobi na musulunci, wanne a ciki kake bi? So idan ya faɗi mazhaban da yake bi, shikenan sai a Sai a ga me ra'ayin malamin akan wannan matsalan. Shikenan sai a bar mutum akan fahimtarsa cewa mazhaba ne. Misali, an taɓa zama da shi akan maganan wankan janaba da sabulu. Wannan mazhaban Abu Hanifa ne, shi ya yadda ai. So idan ya zama mutum ya kawo abin da mazhaban wani malami ne, shikenan za a iya karɓan wannan. To amma matsalan da ake samu da ire-iren waɗannan, sun ce ba su yadda da mazhaba ba, ba su yadda da ash'ariya ba. In a aƙida ne za su ce maka ba ruwansu da ash'ariya, ba ruwansu da maturidiya. Idan a mazhaban fiqh ne za su ce maka ba ruwansu da mazhabobi, wai suna bin Albani, ba ruwansu da mazhaban Malikiya ko Hanbaliya ko Hanafiya. To akan wani ka'ida za ka yi magana da wannan? Ya ce maka shi za ku yi magana ne akan kitabu was sunna. Bayan kitabu was sunnan nan ba shi aka saukarwa ba, an saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma lokacin da aka saukar shi baya nan, shi ba sahabi ba ne, bare in wani abu ya shiga masa du ya tambayi Annabi, shine ma'ana faruddu ila Allah war rasuli, bare Annabi ya warware. To ya za a yi? Malaman kuma duka ya raina su, ya ce hum rijal wa nanu rijal, su ma mazaje ne, sun ɗauki Qur'ani da hadisi sun gane, mu ma mazaje ne, za mu iya ɗauka mu gane. Da haka so yake in za a yi jayayya da ire-iren su, wai a ɗauko Qur'ani, a ɗauko hadisi. Ɗaukan mazaban wani cikin salafus salih sai idan ya dace da san ransu za su ɗauka, ko kuma cikin wasu malaman musulunci sai idan ya dace da san ransu, kamar wani ra'ayi na Ibn Taymiyyah misali akan tawassuli ko akan ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tukunna suke ɗauka. To wannan akan me za ka yi zama da shi, me zai fahimtar da kai, me za ka fahimtar da shi? Kawai ya zagi ma'aiki, a hukunta shi. Dalilin cewa kuma ya zagi ma'aiki ne shine ya jero sunayen waɗanda baya so, su ne Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim Inyas, Sidi Abdulkadir, Shehu Usman Dan Fodiyo. Waɗannan waliyan Allah ne, shehune ne wanda ya share yana zagin su tsawon shekaru. Suna zagin waliyan Allah, suna zagin shehunai, suna ce musu mushrikai, yan bidiya. To idan ka jero sunayen waɗannan wayanda kake kin su ɗin, sai ka kawo manzon Allah ka saka a ciki, to shi ma manzon Allah kana kin shi ne, kuma shi ma ka zage shi ne. Saboda Qur'ani ya ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Kaga fir'auna da hamana da junudinsu duka waɗannan an ce suna kan kuskure, sai aka jero su. To idan ka jero masu laifi, ba zai yi ka kawo mara laifi a ciki kuma ka ce wai shi hukuncinsa daban ba ne. In dai ka ce ba na neman taimakon Shehu Tijjani, ba na neman taimakon Shehu Inyas, ba na neman taimakon Sidi Abdulkadir Jelani, ba na neman taimakon Shehu Usman Dan Fodiyo, har annabin ma ba na neman taimakon shi misali yadda ya faɗi, to ka zagi Annabi Muhammadu. Don haka ku hukunta shi kawai, kar ku je ku ɓata lokaci a yi ta zama ana surutun banza. Duk abin da ya faɗa kuka faɗa sai ya kawo muku wani magana ya warware, wanda wannan maganan ba na ilimi ba ne. Ko ya ja ayoyi ne na kafuran Makka, na dodanni, ya ce maka lima ta abudu ma la yasma'u wa la yubsiru, ya ce maka ko ya kawo wani maudu'in da ba shi ake magana ba, wani iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Duka waɗannan magana ne akan bauta, ba wanda ake bautawa sai Allah. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu, kai kaɗai muke neman taimakon ka, kai kaɗai muke bautawa. Don haka waɗannan maganganu ba shine topic ba. Topic shine, shin Allah yana iya yayi wa bawa amfani ko cutarwa ta hanyar wani ko baya iya yi? Allah yana iya yi. A hakikanin lamari Allah ne yake komi, amma bayansa wakilansa ne. Hatta mutuwa ma mala'ikun da suke kashe mutum wakilan Allah ne. Qul yatawaffakum malakul mauti tawaffatu rusuluna. To haka Annabi Isa ma in ya raya macecce da izinin Allah ne. Da haka tawassuli ya halatta, mashru'i ne. Za ka yi tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa, za ka yi tawassuli da annabawan shi da mala'iku da Alƙur'ani, za ka yi tawassuli da kyawawan ayyuka. Irin wannan tawassulin da ake nufi ba ana nufin shi abin da ka yi tawassulin da shi shine mai tasiri ba. A'a, Allah ne mai tasiri, amma albarkacin wannan abun kake so Allah ya maka. Ya zo a hadisai, ya zo a ayoyi wanda suke gwada akwai ceto, amma man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, da izini ake abun. Ba ana nufin wa annabi zai iya yin tasarrufi ba da sanin Allah ba ne, a'udhu billahi, ko ba da izinin shi ba. Ba ana nufin akwai wani cikin halitta wanda zai iya yin iko akan wani abu wanda ba Allah ba. Don haka kar ku ɓata lokacin ku ku yi zama, za a yi ta surutu ne da musu. Farko tukunna shi dai ba malamin Da ya kai matsayin ijtihadi ba ne bare a ce ka kawo ayan ka gaya mana irin fahimtar ka akai, ko ka kawo hadisin ka gaya mana irin fahimtar ka. Wannan aiki ne na mujtahidai malamai, shi ma ya san ba mujtahidi ba ne shi. A je a duba sifofin mujtahidai da sharuɗan mufti, dama da mufti da mujtahidi duka sifan su ɗaya ne. A je a duba wannan tukunna, shin malamin ne ma tukunna yana da ijazozi akan fannonin addini wanda malamai suka ce ya sani? Kana da ijazozi akan tafsirin Qur'ani, akan hadisi, akan aqida, akan luga, akan sauran fannoni a usul? Ijazozi mu'tabarai na gaskiya yardaddu, malaman sun ce ka sani, ko ka fara ne ka bari, ko ka yi nisa ka zo ka bari. Da haka ba mujtahidi ba ne bare a sai za a nemo malamai mujtahidai a ce su tattauna. Da haka munazara ɗin da ake a zamanin da ana yi ne tsakanin mujtahidi da mujtahidi, wanda ya kai da wanda ya kai, ko kuma a kira wasu arna ko mulhidai a yi da su saboda su kare, a ji ko za su iya kare kafircinsu. Amma in a cikin da'irar musulmi ne, mujtahidai da mujtahidai ne suke yi. To na biyu kuma bai yadda da mazhaban ash'ariya ba, bai yadda da maturidiya ba, sai dai ta shi yana kan aqidan shi Ahlus sunna ne, Ahlus sunna wal jama'a. Amma kuma in ka ce masa ash'ariya sai su ce maka wasu ba su yarda da wannan ba, su kitabu wa sunna, sai dai aqidan dan Abdul Wahhab wataƙila ko wani abu. To ya za ka kai magana da wanda baka san tushen inda maganar shi ke fitowa ba? In ka kawo shi ta nan ya zulle ta nan. In ka zo maza ba fiƙiu nan ma su ce maka ba su yarda da mazhabobi ba. To akan wani asasi za ka yi magana da su? Kawai za a ruɗe mutane ne, a rikitar da su, a hukunta shi kawai ya soki ma'aikin Allah, ko kuma in an ga abun jahilci ne a ilmantar da shi, a masa faɗa a jakunan shi. Amma kowa ya san wannan zagi ne, ba kuskure ba ne. Ka jero sunayen maƙiya wayanda ba ka son su, wanda kake musu mushrikai, kake ce musu zindiƙai. Tijjani haka ka kira sunan shi, Inyasi, Abdulkadir, Shehu Dan Fodiyo, kai har annabin ma ba na son. Ka jero shi a cikin maƙiyanka ne, ba cikin layin masoya. Don haka wannan zagi ne. Salamu alaikum.